الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa mutum ya gane cewa tabbas wannan addini daga Allah Subhanahu wa ta'ala yake. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Tabbas Allah ya san abin da ya halitta. Tabbas Allah Maɗaukakin Sarki mai tausasawa ne ga bayansa. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya samu natsuwa duk lokacin da zai aikata wani abu da Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi, ko kuma wani abu wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya hana. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen ya zama cewa mutum ya gano hukunce-hukuncen matsaloli waɗanda babu su a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu su a zamanin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A darasin da suka gabata mun yi bayani akan wasu daga cikin manufofi na shari'a a babuka daban-daban. A yau ma insha Allahu ta'ala za mu ɗauki wasu babubukan, su ma za mu yi bayani akan manufofi waɗanda suka ƙunsa. Yau za mu yi bayani akan manufofin da suka sa shari'a ta umarni da a yi kyauta, sannan kuma a yi sadaka. Manufofin yin kyauta da sadaka wacce take ba ta wajibi ba. Addinin Musulunci ya kwaɗaitar zuwa ga yin kyauta da kuma yin sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi: "Tahadu tahabu", ku yi kyauta za a so ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin yana cewa: "Ma na ƙasa malum min sadaka", dukiya bata taɓa samun naƙasu ba saboda sadakar da ake. Dukiya bata taɓa samun naƙasu ba saboda sadakar da ake. Saboda haka wannan yana nuna mana cewa tabbas yin sadaka yana da alkhairai, yana da mahimmanci, yana da matuƙar fa'ida ga rayuwar mutane. Akwai manufofi da yawa waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki da manzansa suka yi umarni da yin sadaka wacce ba ta wajibi ba da kuma yin kyauta ga mutane. Daga ciki akwai samun jin daɗin rayuwa tsakanin wanda ake yi wa kyauta da kuma wanda ya yi kyautar. Saboda duk lokacin da mutum ya bawa wani ɗan uwansa kyauta, to wannan zai taimaka wajen ya zama cewa su dinga yi wa junansu fatan alkhairi. Wannan zai taimaka wajen ya zama cewa wanda aka bawa ɗin zai dinga yi wa wanda ya bayar addu'a da kuma tunanin samun ci gaba a rayuwa. Yana daga cikin fa'idojin haka shine za a kankarewa waɗanda suke da buƙata baƙin ciki da kuma matsaloli. Za kuma a shigan musu da farin ciki a cikin zukatansu, wanda wannan farin cikin da za a shigan musu da shi a cikin zukatansu yana da lada mai yawa, kuma yana sanyawa mutum ya samu lada a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya yaye wa wani musulmi wani baƙin ciki daga cikin baƙin cikin duniya, to Allah Subhanahu wa ta'ala zai yaye masa baƙin ciki daga cikin baƙin cikin lahira.
Yana daga cikin fa'idojin yi wa mutane kyauta da kuma ba su sadaka shine ƙarfafa danƙon zumunci da kuma samun haɗin kai. Duk lokacin da mutum yake da kuɗi baya taimakawa mutane, to wannan zai sa su dinga yi masa hassada, kuma mutanen nan ba za su dinga yi masa fatan alkhairi ba, za su dinga masa fatan dukiyarsa ta samu naƙasu. Amma duk lokacin da yake yi musu kyauta, yake ba su gudunmawa, to wannan zai sa duk wani abu na alkhairi, duk wani abu na jin daɗi za su dinga yi masa fatan ya zama cewa ya same shi. Yana daga cikin abubuwan da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta kyauta a tsakanin mutane shine korewa mutane rowa. Duk lokacin da mutum yake yin kyauta, yake ba da taimako, to wannan zai taimaka masa ya zama bai saba da rowa ba. Saɓanin idan ya zama cewa mutum baya ba wa mutane gudunmawa, to wannan zai sa ya saba da rowa kuma ya dinga jin baƙin ciki da yawa a cikin zuciyarsa. Yana daga cikin hikimomi waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da ba wa mutane kyauta da kuma sadaka shine tsarkake dukiya. Duk lokacin da mutum yake tsarkake dukiyarsa ta hanyar ba da sadaka, to wannan zai ba shi gudunmawa sosai wajen ya zama cewa dukiyar tasa ta haɓaka sosai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma naqasa malun min sadaka, dukiya bata taɓa na samun naƙasu ba saboda sadaka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kowace rana za ka samu mala'iku guda biyu waɗanda suke fitowa. Ɗaya daga cikinsu yana cewa, ya Allah, duk mutumin da yake kyauta, Allah ka mayar masa da abin da ya kashe. Ɗayan kuma yana cewa, ya Allah, duk mutumin da yake yin rowa, ya Allah ka sanya masa hasara a cikin dukiyarsa. Saboda haka wannan yana nuna mana mahimmancin sadaka da kuma kyauta a rayuwar 'yan adam ta yau da kullum. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani yana cewa wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, duk abin da kuka ciyar ko yaya yake, to Allah Maɗaukakin Sarki zai mayar muku da abin da kuka ciyar. Saboda haka ba wa mutane kyauta da kuma yi musu abubuwan da suke buƙata, wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda suke jawo jin daɗi da annashuwa da kuma samun yalwar arziki a tsakanin mutane. Duka waɗannan abubuwan suna nuna mana girman addinin Musulunci. Duka waɗannan abubuwan suna nuna mana mahimmancin addinin Musulunci. Duka waɗannan abubuwan suna nuna mana irin yadda addinin Musulunci ya zo domin ya tabbatar da rayuwar bayi, ya sanya musu jin daɗi da annashuwa da samun walwala a yau da kullum. Abu na gaba wanda za mu yi magana a kansa shine manufofin sanya alƙalai da kuma ba da shaida a cikin addinin Musulunci. Menene manufar da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da alƙalanci a tsakanin mutane, ya yi umarni da cewa dole a sanya shugaba a tsakanin mutane, sannan kuma ya yi umarni da a dinga ba da shaida? Abin da ake kira alƙalanci shine al-ikhbaru an hukumin shar'iyyin ala sabilil ilzam, shine a bawa mutum labari game da hukunci na shari'a tare da kuma lazimta masa aiki da wannan hukuncin. Wannan shi ake kira alƙaba. Wannan shi ake kira alƙaba. Abin da ake kira kuma a shahada shine mutum ya zo ya ba da shaida ko kuma wani labari Na abin da ya sani game da wani ko kuma abin da ya shafi wasu mutum biyu waɗanda suka yi jayayya ko suka samu matsala a tsakaninsu. Akwai manufofi da yawa da kuma fa'idoji masu ɗimbin yawa waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta wa mutane cewa idan za su ba da shaida ko kuma in za su yi alƙalanci su yi shi saboda tabbatar da waɗannan manufofin. Abu na farko shine hifzu huquqin nas almadiyya wal ma'anawiyya, kiyaye haƙƙoƙin mutane, waɗanda haƙƙoƙin mutanen nan sun haɗa da haƙƙoƙi na kuɗi da kuma haƙƙoƙi na mutunci da abin da yake da alaƙa da haka. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa cikin Alƙur'ani: ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil haqqi wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa ya kai Annabi Dawud, ya kai Annabi Dawud, tabbas mun sanya ka halifa a bayan ƙasa, ba don wani abu ba illa saboda ka yi hukunci a tsakanin mutane. Kada ka bi son zuciya sai ta ɓatar da kai daga hanyar Allah. Tabbas waɗanda suke ɓata daga hanyar Allah suna da wata azaba mai raɗaɗi saboda sun manta da ranar sakamako, sun manta da ranar hisabi. A wannan yana nuna mana cewa babban dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da alƙalanci shine kiyaye haƙoƙin mutane. Kaga yanzu Annabi Dawud da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarce shi da cewa ya yi alƙalanci, to ya umarce shi ne domin ya kiyaye haƙoƙin mutane. Shi yasa ya ce fahkum bainan nasi bil haqq, ka yi hukunci a tsakanin mutane da gaskiya, mana kada ka yi son zuciya. Yana daga cikin hikimomi waɗanda suka sa aka yi umarni da alƙalanci shine iqamatul adli wal musawa bainan nas, yin adalci a tsakanin mutane ba tare da bambance tsakaninsu ba saboda jinsinsu ko kuma ƙabilarsu ko wani abu makamancin haka. Saboda hakan shine yake tabbatar da aminci da kuma jin daɗi na rayuwa. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani: wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl, wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Kuma idan za ku yi hukunci a tsakanin mutane to ku yi hukunci da adalci. Wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Yana daga cikin hikimomi waɗanda suka sa aka shar'anta alƙalanci shine zajrul munharifin, tsawatar da waɗanda suke karkacewa da kuma tsawatar da waɗanda suke ba karkatattu ba idan suka ga uƙubar da aka yi wa karkatattu, sannan kuma da hana azzalumai ci gaba da zaluncinsu da toshe su daga cutar da mutane da suke da kuma tsoratar da su da suke yi. Yana daga cikin hikimomi da kuma fa'idoji waɗanda suka sa aka shar'anta alƙalanci shine komar da kayan zalunci zuwa ga masu su. Yanzu misali, idan aka ƙwace wa wani gona, kaga babbar hanyar da zai iya zuwa ya karɓi gonarsa ita ce ya tafi ya je ya gaya wa alƙali, shi kuma alƙali ya sa a zo da wanda ya ƙwaci gonan nan. Idan aka samu shaidu aka tabbatar da gaskiyar shi, a bashi gonar shi. Saboda haka kaga alƙali yana taimakawa wajen ƙwato kayan zalunci daga waɗanda suka yi zalunci. Sannan alƙali yana taimakawa wajen tabbatar da tsari da kuma aminci. Yana taimakawa wajen ba da wajibi wanda yake na fili da kuma wanda ba za a iya ganinsa ba. Kaga yanzu idan mace ta kai mijinta ƙara cewa baya saduwa da ita, kaga alƙali zai umarce shi da cewa ya je ya dinga bata haƙoƙinta. Yana daga cikin hikimomin da suka sa aka sanya alƙalai a tsakanin mutane shine domin ya zama cewa An samu gyara mutane, an samu daidaita al'amuran mutane, an kuma yi duk abin da zai iya jawowa wajen a tabbatar da an goge saɓani da kuma faɗa da matsaloli da husuma a tsakaninsu. Yana daga cikin hikimomi da kuma manufofi waɗanda suka sa aka sanya alƙalanci shine al-ishamu fi injahi siyasati daula wa masirati al-hadariya wa tanmawiyya bi ibda'in nusi wa tawjih wal musharaka fi wada'i al-khutat wal baramij wa auni al-qada was sasa ala mahammihim wa wadha'ifihim bila ifratin wala tafrid wa ala wifqi mizan al-adl wal musawa wa iradati al-khairi wan nuhudh lil ummati qatiba. Yana daga cikin hikimomin da suka sa aka sanya alƙalanci shine ba da gudunmawa wajen tabbatar da siyasar daula. Yanzu kaga duk wanda zai saba wa tsarin da aka sanya a wata daula ko kuma a wata ƙasa, to alƙalai za su iya ci masa birki. Saboda haka wannan yana daga cikin hikimomi waɗanda suka sa aka ƙirƙiri alƙalanci. Yana daga cikin hikimomi waɗanda suka sa aka ƙirƙiri alƙalanci, aka sanya shi daga cikin manya-manyan abubuwa a musulunci, shine saboda al'umma ta ci gaba. Duk lokacin da ya zama babu wanda zai tsawatar idan an zalunci wani, babu wanda za a je a kai wa ƙara, to zalunci da matsaloli da fitintunu za su yawa a tsakanin al'umma. Saboda haka alƙalai za su taimaka wajen kawo tsari da kuma samun ƙarancin azzalumai a cikin al'umma. Saboda haka dai abinda Attahir bin Ashur, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Tunis kuma manya-manyan malaman maƙasid shari'a, ya faɗa a cikin littafinsa na maƙasid shari'a islamiyya, yana cewa: المقصد الكلي الجامع لكل تلك المقاصد هو تحقيق استقرار النظام واستمراره واستدامة صلاحه بصلاح المهيمن عليه، وهو نوع الإنسان، كما جاء على لسانه رحمه الله. Mana babban abu shine tabbatar da tsari da kuma ci gabansa da kuma tabbatar da gyara wanda zai dawwama a cikin harkoki na yau da kullum. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta ana nan ne ana tare da gidan tibin Wisal Hausa TV, inda muke kawo muku shirye-shirye da kuma bayanai akan manufofin shari'ar addinin musulunci. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo insha Allahu ta'ala za mu ci gaba.